الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 7 ga watan Almuharram a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 7 a shekara ta 2024 miladiya. In ba a manta ba, a wannan karatu namu mai albarka na Kitabul Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an da ke Bacirawa, birnin Kano. Muna karatu cikin Kitabul Aqdiya. Mun tike da ƙarshen babu qadiyyati Hindin, kuma wannan shine darasinmu na 213 insha Allah.
Ba da lada.
Da haka za mu tashi babi na huɗu cikin wannan kitab. Mala ya ce babun annahyu an kasratil masail min ghairi haja. Babin da yake bayani akan hani ga baran yawan tambaye-tambaye in babu buƙata. To kalmar kasrati su'al, yawan tambaye-tambaye, zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu, ko dai tambaya ta ilimi ko tambaya ta roƙon abin hannun mutane. To kowanne daga cikin biyun in babu buƙata haramun ne. An gane ko? Mala ya ce wan nahyu an man'in wa hatin, da kuma hani gabaran hana haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan mutum da kuma neman abin da ba haƙƙinsa ba. Shari'ar musulunci ta hane ka gabaran ƙin yin abin da ta ce ka yi na sauke haƙƙi. Sannan kuma shari'ar musulunci ta hane ka gabaran neman abin da ba naka ba na haƙƙi. Da haka abin da yake haƙƙi ne na wani a kanka, ka sauke. Haƙƙin da ba naka ba, babu ruwanka da shi. Wa huwa limtina'u min ada'i haqqin lazimahu. Shi man'in wahat shine hanuwa gabaran sauke haƙƙin da ya lazimta akan mutum. Aw talabu ma la yastahiqu, ko neman abin da ba haƙƙinsa ba. Ina fata an fahimta. Hadisi mai lamba ta 1117, hadithul Mughira ibn Shu'ba, hadisin sayyidina Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat. Lalle Allah ya haramta muku saɓa wa iyaye mata. An gane ko? Kalmar ummahat jam'i ne na ummu, ummu uwa ɗaya, ummahatu uwaye da yawa. An gane ko? Iz akhrajakum fi min butuni ummahatikum wa idza antum ajinnatun fi butuni ummahatikum da sauransu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Daka ummahat jam'i ne na ummu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Daka ummahat jam'i ne na al'um. To Allah ya hana saba wa iyaye mata. Kila wani ya ce to kenan saba wa iyaye maza shi kuma ba laifi? Ba haka ake nufi ba. Kawai ana so a nuna maka girman haƙƙin uwa mace ne akan ka, wanda ya ɗari haƙƙin uba namiji a kanka. Da haka yadda Allah ya haramta a saɓa wa iyaye mata, haka ya haramta a saɓa wa iyaye maza. Amma me yasa aka fi nanata na iyaye mata? Saboda rauninsu, saboda su aka fi rainawa. Saboda shi uba namiji ne, namiji kuma jarumi ne. Namiji ya fi saurin duka, ya fi ɗaura fuska, da haka shi an fi tsoronsa. Ita kwa uwa tana da rauni, an fi ganinta, ido wa ka raina wanda nake gani kullum. An gane ko? Amma umuman Nassosi na shari'a sun nuna saba wa iyaye biyun duka laifi ne. Hadisin Abubakar ta Sakafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala ukhbirukum bi akbaril kaba'iri thalathan? Qalu bala ya rasulullah. Qala al ishraku billahi wa uququl walidain. Kaga uba da uwa kenan. To haka nan wajen kyautatawa duka su biyun aka ce a kyautatawa, amma an fi nanata na uwa mace domin ta fi rauni, an fi so a fi kyautata mata sama da uba namiji. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da a kyautatawa iyaye biyu, kuma ya hana a saba musu cikin abin da ba saban Allah ba. Duk abin da babanka zai ce ka yi da duk abin da babarka za ta ce ka yi, wajibi ne ka yi, sai dai in ya zama saban Allah ne. Idan ya zama saban Allah ne to ba a biye wa iyaye. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka tirsasa ka akan sai ka saba wa Allah kai shirka, abin da kai baka da ilimi akai, ma'ana ka san cewa yin ba daidai ba ne, to nan kakka bi su. Cewa ka a bi su kuma ba yana nufin ai me a wulaƙanta su ba, ba yana nufin a muzanta su ba, ba yana nufin a ci mutuncin su ba, ba yana nufin a zage su ba. Ga misali nan dai ga Annabi Ibrahim, babansa mushriki ne, yana umartarsa da ya shirka, bai bi shi ba amma bai zage shi ba, bai bi shi ba amma bai ci mutuncinsa ba, bai bi shi ba amma bai gaya masa bakar magana ba. Ya ƙi ya bi shi amma tare da haka yana girmama shi, yana mutunta shi, yana rarrashinsa. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga ya abati, ya abati, ya abati. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Idan kai ma ka samu jarabawa, ɗaya daga cikin iyayenka baya kan turba madaidaiciya, to ka bi tafarkin irin wanda suka komo gare ni wajen mu'amala da fanɗararrun iyaye. Waye wanda suka biyo Allah tafarkin sa madaidaici suka komo gare shi? Shine Annabi Ibrahim. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. Kaga man anaba din kenan. Da haka Allah ya hana saba wa iyaye mata, ya kuma hana saba wa iyaye maza, amma manzo Allah yakan Nana ta haƙƙin iyaye mata saboda me? Saboda raunin su. Shine mai sharhi ya ce wa khussa ko wa khassa al ummahati bizikri li'anna birrahunna muqaddamun ala birril aba'i ko birril abi fi talaqqufi wal hunuwi. An keɓance ambatan uwaye mata a nan saboda biyayyarsu gaba take da biyayyar iyaye maza ta fuskar tausasawa da jin ƙai. Wa wa'adal banati, haka Allah ya hana muku binne ‘ya'ya mata da rai, wanda wannan al'ada ce daga cikin al'adun jahiliya da annabi ya zo ya tarar kafin zuwan musulunci. Idan an haifi ‘ya mace kashe ta suke yi, hanyar da suke bi wajen kisan shine suke binne ta da ranta. Wannan shi ake kira da larabci wa'adul banati. Wa'adul banat ai dafnuhunna wa hunna ahya, binne su da ransu. Duk ɗan adam abin ne ne, amma yaushe? In ya mutu. In ka mutu aka binne ka, gata aka yi maka. Wata gawar ba za ta samu gatan a binne ta ba. To amma a binne ka da rai baka mutu ba, to wannan shi kuma me? Ta'addanci ne, zalunci ne. To Allah ya hana wannan. Allah ya hana a binne ‘ya'ya mata da rai. To nan ma kada wani ya ce to ‘ya'ya maza kuma su a binne su kenan? A'a, su ‘ya'ya maza a lokacin ba a binne su, ana barin su. Amma ‘ya'ya mata fa, Su kuma ana binne su. To shi yasa aka yi magana akan mata, ba wai dan ana nufin shi namijin in an masa ba laifi ba ne, ba haka ake nufi ba. Domin dukkanin da namijin da macen Allah ya hana a kashe su. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khid'an kabira. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya hana a kashe 'ya'ya dan tsoron talauci, mazan su ko matan su ko duka biyun. Kalmar aulad jam'i ne na walad, walad kuma yasduqu ala zakari wal untha. Kalmar waladu kamar a Hausa ne kace ɗa, ko ɗa zai iya zamowa namiji ne, zai iya zamowa ne mace ce, duk da za mu iya cewa ɗa akwai ƴa, amma su a larabci in suka ce waladu ya shafi namijin, ya shafi me macen. Shi yasa Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn. Allah ya nemi muku wasici game da ƴaƴanku, sai ya ce ɗa namiji a bashi kaso biyu, ita kuma mace a bata kaso ɗaya, domin kalmar waladu ta shafi dukan. To da haka sai aka zo aka fasa ta, aka ce azzakar, sannan kuma aka ce al'unsa, lizzakari mithlu hazzil unthayayn. To Allah subhanahu wataala cikin jarrabawar da yake jarraba bayinsa da ita, kun ga a zamanin Annabi Musa ‘ya'ya maza ake kashewa a mata. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Da haka a zamanin Fir'auna ‘ya'ya mazan su ake kashewa, matan kuma sai a bar su. Amma a zamanin Annabi, zamanin jahiliya gabanin musulunci, su kuma matan suke kashewa su bar maza. Shi Fir'auna dalilin kashe maza ya bar mata, a wani ƙaulin an ce malaman tsubbinsa ne suka ce masa za a yi wani yaro cikin Banu Isra'ilawa, a sanadiyyarsa mulkin ka zai gushe, shi ne ƙarshen mulkin ka. To shikenan tun daga nan ya ci alwashi duk ɗa namijin da aka haifa sai ya kashe, wai dan dai kada me ya rasa mulki. To su kuwa larabawan jahiliya abin da yasa suke kashe 'ya'ya mata, wai saboda suna jawo abun kunya, kuma su mata liability ne, ma'ana su sai dai a yi ta ɗawainiya da su, su ci ma zaune ne. To idan ka kalli wannan ɓangare guda biyu za ka ga addinin musulunci shi yawa kowa gata. Addinin musulunci shi ya zo ya ƙwato maza daga kisan Fir'auna, kuma shi ya zo ya ƙwato mata daga kisan larabawan jahiliya. Kaga kenan duka musulunci ya mana gata. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo addinin musulunci ne dan ya ‘yanta mutane da shi, ba dan ya yi me ya bautar da su ba. In ka bi dukkan tarihin duniya za ka tarar ɗan adam kafin zuwan musulunci ‘yan uwansa ne mutane suke bautar da shi, ko kuma shi a karan kansa yake bautar da kansa ta wata hanya ta banza. Ka samu wani yana bautar saniya, wani yana bautar kyankyaso, wani yana bautar zaki, wani yana bautar wani dutse, wani yana bautar wuta. Amma musulunci ya zo ya ‘yantar da mu gaba ɗaya zuwa ga bautar wanda ya cancanta a bauta masa, shine wa? Allah. Amma abun mamaki sai ka ga yau wai musulmi ne yake gudun abin da musulunci ya ce, wai dan ya tafi wani waje. Fa aina tazhabu? Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa in kuka ɗimauce ba ku san natsuwa a wajen Allah take ba ne? Dukkan wanda kaga yana irin wannan tunaninsa ya samu matsala. Ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da shine daidai, amma kana jin kai bai maka ba, kuma kana tunanin wai kai musulmi ne har yanzu. In jahili ne to wannan wani abu ne daban, amma da sani to ba musulmi ba ne ba wannan. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ‘yantar da bayansa ta hanyar aiko musu addini na gaskiya da shar'anta musu shari'o'i na adalci da kuma turo musu annabawa a matsayin jagorori. Da haka Allah ya hana binne ‘ya'ya mata da rai, wa man'a wa hati, kuma Allah ya hana Ƙin sauke nauyi da kuma ƙoƙarin neman abin da ba haƙƙinka ba. Wani za ka ga an ɗora masa nauyi amma ya ƙi ya sauke. Nauyin matarsa baya saukewa, nauyin iyayensa baya saukewa, nauyin ‘ya'yansa baya saukewa, nauyin maƙota ba a saukewa. To Allah ya hana wannan. Allah zai tambaye ka game da iyayenka in ka rayu da su, zai tambaye ka game da iyalanka, matanka da kuma ‘ya'yanka. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman ay yudayyi man yaqutu. Ya ishi mutum girman zunubi ya tozarta wanda aka dora masa nauyin kula da shi. Matarka ce ka batta da tsaraici, ka batta da yunwa. ‘Ya'yanka ne ka bar su ba sa zuwa makaranta da hujjar talauci, ƙarya kuma kake yi. Duk yanayin da Allah ya ajiye ka akwai rayuwa daidai irin taka. Daidai in ka ki ba ka so, yanzu kai dole so kake sai ka yi rayuwa irin ta wani, kuma kai ba wani ba ne, kuma matsayin ku ba ɗaya ba. Amma munana wa Allah zato ne ka ce wai talauci ya hana ka kai karatu, ya hana ‘ya'yanka su karatu. A'a, wani irin karatu? Har gobe a ƙasar Hausa akwai makarantar da sai ka ga dama za ka ba da kuɗin Laraba, ko babu? To amma duk da haka ka bar ‘ya'yanka suna yawo a titi, wacce ma sai ka ga dama za ka ba da kuɗin Laraba baka kai su ba? Har gobe. Kaga wannan ba hujja bace a rayuwa, babu wani zancen talauci sai dai sakarci da lusaranci da rashin sanin kimar rayuwa. Kuma cikin hikimar Ubangiji, profesoci nawa ne suka fita daga wannan makarantar tokar, daga makarantar tokar suka fara kuma suka zama profesoci a yau. Ma'ana makarantar allo da muke gani muke rainawa, ai yanzu zamani ya zo an ci gaba, ba bara ba fa, makarantar allo. Nawa ta yaye wanda suka zama wani, ba su da adadi, ba su da iyaka. Wani makarantar allon yayi yana gamawa ya shiga yaƙi da jahilci, kuma daga nan ya je duk inda ake zuwa, ya zama profesa, ya zama kaza, ya zama kaza. To amma kila kai ka raina ne, ya za in fara da makarantar allo? Ni dole sai na fara da nazire, dole sai na fara da kaza, sai na fara da kaza. A'a, wannan ba ka'ida bace. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati, da Allah yake mu muka kasa musu yadda rayuwarsu za ta. Amma sai kaga mutane da safe duk yara sun tafi makaranta, wasu duk an bar su a titi a unguwa suna ta wasa. Me hujjar iyayen ba za su iya sa su a makaranta ba? Sai ka tambaya ta wace makarantar? Makaranta allo ba makaranta ba ce? Ta islamiyya ba makaranta ba ce? Makaranta ce. Wata hikimar Allah ka gane karatu daban arziki daban. Inda karatu shine arziki ko shine kuɗi, kai mu ce shine kuɗi, to da duk wani profesa mai kuɗi ne. Kun gane bambancin kuɗi da arziki ai. Karatu arziki ne amma ba kuɗi ba ne. Kuɗi daban, arziki daban. To inda karatu shine kuɗi, da duk profesa ya zama mai kuɗi. To amma sai ka samu profesa ya je London, ya je America, ya je duk inda ake zuwa, amma talaka ne da ƙyar yake samun nan abinci. Amma sai ka samu wani a ƙauyen ƙayau bai taɓa zuwa wata makarantar zamani ba, amma yana da kuɗin da shi kansa bai san iyakarsu ba. Lissafin ma bai iya ba, amma akwai kuɗin. Kai ku sai lambobin ba ko sisi aljihu. Da haka kar ka ɗauka cewa karatu dole in an yi shi sai an yi kuɗi. A'a, shi karatu in an yi shi ana arziki. Me arziki? Za a rayu cikin ƴanci, za a rayu da wayewa, za a rayu bisa ga tsari, babu baragada, babu bankaura a rayuwa. Wannan akwai arzikin da ya fi shi. Ko kuɗin kake da shi ba wannan kake nema ba. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, nutsuwa, yin komai yadda ya dace, sanin ƙa'ida, bin doka da oda, ba shi ake nema ba a rayuwa. To da haka dai ya kamata mu gane Allah ya hana mu ƙin sauke nauyin da ya ɗora mana, sawa'an nauyi na iyaye, nauyi na iyali, nauyi na ƴaƴa, nauyi na komawa. Wahatin kuma Allah ya hana ka neman haƙƙin da ba naka ba, ka zo ai ta rigima amma akan abin da ba naka ba, kana neman sai ka ci haƙƙin da ba naka ba. To Allah ya hana wannan.
An gane ko? Da a ce kowa zai tsaya akan haƙƙinsa bai nemi na wani ba, za a zauna lafiya. Da a ce kowa zai wadatu da abin da Allah ya bashi, sai a zauna lafiya. Da a ce kowa zai sauke na yadda Allah ya ɗora masa, sai a zauna lafiya. To amma kai ka sauke, wani ya ƙi saukewa, ba za a zauna lafiya ba. Kuma shi hikimar Allah baya ɗora maka sai abin da ya san zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In dai kaga Allah ya baka ƴaƴa, ya san zaka iya ɗaukar ɗawainiyar su, ɗawainiya ta daidai gwargwadon samun ka da ikonka. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, yana daga cikin abin da ke taimakawa ka samu arziki da buɗi shine in Allah ya ce yi hidimar kuɗi, kana yi daidai iko, to shi kuma sai ya rinka ƙara maka. Shi yasa ma yayi alƙawari ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Tabbas duniya juyi juyi ne, wai kwaɗo a ruwan zafi. Duk yadda ka kai ga jin daɗi, wata rana za ka sha wahala. Duk yadda kake dariya, wata rana sai ka koka. Duk yadda kake jin ka da lafiya, wata rana sai ka yi rashin lafiya. Haka Allah ya tsara rayuwa. To amma yana daga cikin abin da ke sa a yi maza a fita daga kuncin rayuwa, ɗaukar ɗawainiyar da Allah ya ɗora wa bawa, domin daman shi ne mai bayar. Amma Allah ya ce ka ci da matarka, ka ƙi ka ci da ita, ka kula da ‘'ya'yanka, ka ƙi ka kula da su, kuma kai tsammanin wai za ka ji daɗi a rayuwa. Wani daɗi za ka ji? Ba za ka ji ba, ba za ka samu ba. Dole ka gamu da ƙuncin rayuwa. Kai ma ka zalunci wasu a ƙasanka, sai Allah ya ɗora kai ma wanda suka fi ƙarfinka sai su yi ne in zalunce ka. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Kama da ke laifi tudu ne, shi fa ya ƙi ya bawa matarsa abinci, ya ƙi ya kai 'ya'yansa makaranta, ya ƙi ya kula da su, kuma yanzu kukan shi an zalunce shi ake. Su wayancan me kake musu kai? Kyautatawa kai musu? Wa kariha lakum qila wa qala, Ubangiji ya haramta muku yaɗa jita-jita. Kalmar kariha a nan bi ma'ana harrama. Manzo Allah ya canja salon zance ne domin me? Domin fasaha. Domin ita kalma kamar yadda muka sha faɗa, ko mun daɗinta a magana, in kana yawan maimaita ta sai an ƙosa da ita, sai daɗin ya tafi. Na sha kwatanta mana da masu turanci ko masu larabci. Wani zaka ga a yaren turanci wata kalma ta kama bakinsa, kamar I mean, I mean. Wani duk kalmar da zai faɗa sai ya ce I mean, I mean. To sai ka ji I mean ɗin ta fita daga ranka, haushin I mean ɗin tasa kake yi. Kamar a larabci ne, wani shi kuma ya'ani ya'ani. Ana da wani malami a makaranta muna yara, sai da aka sa masa suna malam ya'ani, duk kalmar da zai faɗa ya'ani ya'ani. To a Qur'ani babu irin wannan, saboda Qur'ani zance ne na fasaha, na hikima. Ba za ka ji wata kalma ana ta nanata ta nanata wanda za ka ƙosa ba. An gane ko? Ba za ka ji ana nanata kalma nanata wanda za ta ishe ka ba. Wannan ma yana daga cikin fasaha. Annabi sun salama baya nanata kalma dan ta ƙosa, sai ya rinka canja mata kalmomi ko da ma'anar ɗaya ce, yana canja lafuzzanta ko da ma'anar ɗaya ce. Kun ga a farko ya ce inna Allaha harrama, yayi amfani da kalmar harrama, haramtawa. A gaba kuma sai ce wa kariha lakum, kariha ma bi ma'ana harrama. Mun sha faɗar wannan. Ubangiji yakan yi amfani da kalmar kariha da ma'anar harrama, kamar yadda ya zo a ayoyin suratul Isra. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu zina wala ta'kulu malal yatimi wala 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 ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تمش في الأرض مرها ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما ملوما مخذولا. Yace kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan ay muharrama. Duk abin da aka faɗa a cikin wannan ayar haramun ce, amma a ƙarshe sai Allah ya rufe da makaruhi, dan a nuna maka makaruhi yana zuwa da ma'anar me? Haramun. Da yaren Qur'ani, larabcin Qur'ani, larabci ɗan asali. Shi yasa malamai magabata idan suka ce makaruhi suna nufin haramun. Wa kuriha kaza bi ma'ana wa hurrima. Amma mutaakhirina cikin malamai su ne idan suka ce makaruhi to sai an bincika. Zai iya yiwa da ma'ana ta usulul fiqh abin da ake nufi wanda bai kai ƙarfin haramci ba.
Daka amma dai a nan ana nufin haramci. Wa kariha lakum, Allah ya haramta muku ƙila wa ƙala, yaɗa jita-jita, da ka ji magana ka guntsa ka fesa, kai dai Allah Allahnka ya zama daga bakinka aka fara jin labarin, ba ruwanka da ingancinsa ko rashin ingancinsa, ba ruwanka da a cikin labarin akwai zubar da mutuncin wani, akwai ƙage ga wani, akwai sharri ga wani, ba ruwanka, kai dai ya zama kai ka fara faɗa. To Allah baya son wannan. Shi yasa Allah ya sanya ka'idoji na haddi game da yaɗa labarin da zai taɓa mutuncin wasu. Idan kai ƙazafi za a yi maka bulala 80 in baka kawo hujja ba. Saboda me? Saboda mahimmancin kiyaye mutunci, mahimmancin sanin me za ka faɗa, kiyaye labari. Wa kasrata su'ali, kuma Allah ya haramta muku yawan tambayoyi marasa amfani. Tambayoyi a nan kamar yadda na faɗa za su iya ɗaukar ma'anar tambaya ta ilimi amma mara amfani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake aibata wa Yahudawa wanda suna tambayoyi na ilimi amma marasa amfani. Ba tambayar suke yi don su sani su yi aiki ba, tambayar suna yin ta ne don ƙure malamin, suna yi ne a gaya musu kuma su ƙi su yi aiki da ita. To kaga wannan tambayar ba ta da amfani. Shine Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Kuma so kuke ku tambayi annabin ku irin tambayoyin da aka rinƙa wa Annabi Musa a da? To duk wanda ya musanya kafirci da ya musanya imani da kafirci, to ya sani ya ɓace wa hanya madaidaiciya. To kila wani ya ce wani irin tambayoyi aka yi wa Annabi Musa, yaya suke, ya samfurin su? Kaga wannan aya a cikin suratul Baqara ne. In ka zo suratul Nisa Allah ya faɗa, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa'afawna an dhalika wa atina Musa sultanan mubina. Allah ce yas'aluka Ahlul kitabi, Yahudawa suna zuwa su ne maka tambayoyi. Faqad sa'alu Musa akbar min zalika, tambayoyin da suka yi wa Annabi Musa sun fi naka girma. Daga cikin tambayar da suka yi wa Annabi Musa, faqalu sun ce da shi arina Allah jahara, nuna mana Allah kiri da muzu. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihi, fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihi thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa afawna an dhalik. Sannan duk da an gaya musu ga dalilai ga hujjoji, hakan bai hana su su fanɗare ba, suka koma bautar ɗan maraƙi, suka daina bautar Allah. Ubangiji ya ce fa afauna an zalika, amma mun kau da kai gabaran haka, ma'ana ba nan take muka kama su ba. Wa atayna Musa sultanan mubina, shi dai Annabi Musa mun bashi hujjoji mabayyana. Shi yasa Allah ya ce da mu ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku rinka tambaya akan wasu abubuwan da in kun san su ma ɓata muku rai za su. Amma fa in kunne ya ji gangan jiki ta tsira, shi da Allah ya ce kar a yi. In ku kuka keta alfarma kuka yi, da shi kuma Allah baya jin nauyin ya tona asiri. Irin abin da masu magana suke cewa, idan tsoho bai ji nauyin ya hau jaki ba, shi kuma jaki fa ba zai ji nauyin ya tutsu ya kada tsoho ba. Da haka Allah ya ce kar ku yi tambayoyi na ta'annuci, kar ku yi tambayoyi marasa amfani, amma fa in kuka yi ni kuma zan faɗa. Sayyidina Umar ya ce wata rana muna zaune muka ga annabi a arha a fili a gabanmu, sai kawai muka rinka tambayoyi. A wani lokaci in ɗalibi ya ga malaminsa a arha sai ta tambaya. Yanzu wani kawai tafiya kake shi yana can yana cin gyaɗarsa, bai san ina za ka ba, kawai ya ganka a arha sai ta akar kalla ya tare ka saboda ya ganka a banza. Shi yasa Allah ya so da farko ya sa wa tambaya haraji. Sahabbai da suka fara irin wannan sai Allah ya ce to qaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Duk tambaya tana da farashi. In tambaya aure ce Kuɗi kaza. In tambayar rabon gado ce, kuɗi kaza. In tambayar kasuwanci ce, kuɗi kaza. To Allah ya yi haka ne don ya saita abin, ya rage tambayar. Wani daman arha ce ta sa yake tambayar, in ya san kuɗi zai biya ba zai ba. Wanda ya mutu da jahilcinsa saboda matsolanci. To irin wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Yanzu wani saboda tsabar ganin arha, shi bai turo maka da kati ba, amma sai ya maka flashin, kai ka biyo shi kuma ka amsa masa tambaya. Wani saboda tsabar arha sai ya yi maka text, wai kai kuma da text ɗin za ka yi ne, za ka amsa masa tambaya. Kaga yanzu kai ba buƙatar ka bace, amma dole ka yi ne, kai masa hidimar kuɗi, a madadin shi ya kamata yi ne, ya yi maka. Amma hakan fa bai hana ba kuma wata rana ya zage ka, bai hana ba in ka saba masa a ra'ayin banza na titi kuma ya ci mutuncinka. Ka ɗaura auren uwarsa, ka sallaci gawar ubansa, ka raɗa aurensa, ka sulhunta shi tsakaninsa da matarsa, ka koya masa sallah, ka koya masa tsarki da alwala. Hakan baya hana kuma dan ka faɗi wani abin da ya saba ra'ayinsa kuma ya zage ka. Yasa jahili in baka wasa ba wuta zaka, malaman da kake raina kuma sai alin sai su je su shiga aljanna. Yanzu ka kalli a cikin wannan hidima da aka faɗa ta addini da al'umma, kai wace gudunmawa ce taka a ciki? Wacce ce a ciki taka? Abin da zai baka mamaki, da yawan abubuwan da kai suka shafa ma baka iya wa kanka. Yanzu cikin mutane 100, wallahi 99 in an musu mutuwa ba za su iya wa gawar sallah ba. Ko ana ha maza ha mata sai sun nemo ka, da lafiya ba lafiya, kana gida baka gida, ka ƙoshi baka ci abinci ba, yunwa kake ji, kai dai kawai ka zo ka sallaci gawar. Za ka sha mamaki, sau da dama za a yi mutuwa mu je gidan gawar za mu yi mata wanka, wallahi matar mai gawar ba ta iya shigowa wajen. Da ka mutu wani ka fara ba matarka tsoro, kun fara baina baina, ba za ta zo ba. Haka wasu 'ya'yan da ka mutu ka fara ba su tsoro, ba za su zo ba. Amma kai ba matarka ba, ba ɗanka ba, ba ubanka ba, ba kowa ba, kai za ka je ka tunkari gawar. In ya so kai tema fatalwar, su ba ruwansu, su suna can suna rabon gadon su, sun baka da kana kula uzai dan ka daina ganin gawarsu tana zuwan ma. Ba muna faɗar wannan ba ne ba dan gori, wannan ma karramawa ce da Allah ya yi wa malamai, domin wannan shine aikin da annabawa suka yi mutane a duniya. Haka Allah ya ɗora ka a ofishin annabi, kana wani wakilci daga cikin ayyukan annabi, ai ya isa girma. To amma haka ya kamata kuma tukuicin ya zama ga mai hankali, ga mai tunani. Da haka dai zai iya ɗaukar wa kasarata su'ali, yawan tambayoyi marasa amfani. Mutum ya tambayar da kwata-kwata ba ta da amfani, la a gare shi wala ga waninsa. Duk abin da in ka san shi ba zai ƙare ka ta fuskar ka yi ibada ba, ba zai ƙare ka ta fuskar ka samu imani ba, kuma dan baka san shi ba ba za ka cutu ba, to rashin tambaya akan wannan ya fi maka alheri. Domin ko ba komai ka yi saving ɗin bakinka, ka yi saving ɗin energy, ka rage wa kanka lissafin da za a yi maka a lahira na kalmomin da suka fita daga bakinka, domin kowace kalma sai an maka lissafi a kanta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wata kalma da ka faɗa, mala'iku suna nan suna rubutawa. Da aka ka rinka faɗar kalmomi masu amfani. Shi yasa annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, imani na gaskiya, to ya faɗi alheri ko ya ja bakin sa ya shiru. Malamai suka ce ko da abin ma daidai da daidai ne, zunubi 50 lada 50, to gwanda kai shiru. Amma ba a so kai magana sai in ladan ya kai 51, zunubin 49, to a nan kaga alherin ya ɗari ne sharrin, to shi ake so ka faɗa. To ina kwa idan magana ta zamo zunubin ta shine 59, a 51, ladan ma in akwai shine 49, to kaga sharri ya rinjaye alkhairi, a nan ba a so a faɗa, sai ka ja bakin ka. Ko kuma sannan kalmar wa kasrata su'ali za ta iya ɗaukar wata ma'ana ba wannan ba. Za ta iya ɗaukar ma'anar roƙo. Kowa ka gani sai ka roƙa, ka je masallaci ka yi roƙo, ka tashi a kasuwa ka yi roƙo, ka ga mutane a hanya ka yi roƙo, ka je ka tare ka ƙwanƙwasa mutane gida ka yi roƙo.
To Allah ya hana haka. Nan yanzu ana magana akan yawa, kada wani ya ce to ashe ɗan kaɗan ɗin ba laifi. A'a, kaɗan ɗin ma laifi ne. To amma munin mai yawaitawa ya fi na mai karantawa. Allah sallallahu alaihi ya ce la tazalu mas'alatu bi ahadikum, roƙo ba zai gushe ba ga ɗayan ku hatta ya ati yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi mus'atu laham, har sai ya tashi a ranar lahira fuskarsa babu tsokar nama, ya zo ƙwarangwal. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce duk wanda yake roƙon mutane dan ya samu kuɗin banza to ya sani garwashin wuta suke bashi yake ci. Ma'ana duk abin da ka ci da hanyar wannan roƙon a ranar lahira Allah zai mai da shi wuta a cikin kai ƙona ka da shi. Annabi ya ce in kun ga dama ku yi kaɗan, in kun ga dama ku yi da yawa, ko kuka je. Da aka roƙo haramun ne, sawa'an roƙo da sunan roƙo na kirari ko roƙo na bara. An gane ko? Roƙo na kirari ko roƙo na bara. To sau da dama zaka ji jahilai suna cewa kaji sun hana roƙo amma su suna yi. Wai idan an zo misali kamar a wajen wa'azi ko wani abu an ce a tara kuɗi za a yi wani abu, ba wannan ba roƙo ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama idan hidimar addini ta taso yakan ce da sahabbai wa zai mana kaza, muna da buƙatar kaza da kaza da kaza. To ba wannan ake nufi ba. Wancan roƙo na mutuwar zuciya, cewa wa zai mana kaza baya nuna annabi ba zai iya ba, baya nuna limamai a masallaci wani abubuwan da suke cewa a yi ba za su iya ba. A'a, so suke kai ma ka yi tarayya da ladan a baka damar. Yanzu malamin ka shi ya karanta bakin, shi ya fassara, kuma man inji ma sai ya sama dan ka ga haske. Shi ya ja kalimancin sallah, shi ya ɗaura auren, shi ya kaza, shi ya kaza, kuma masallacin ma sai ya share. To kai in haka ne me kake yi wa musulunci? In an je lahira kai ne za a auna maka kenan. Kaga sakarci ne. Haka sau da dama akan buɗe ƙofofi ne don mutane su ma su samu damar shigowa. An gane ko? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan, wannan ba shi ake nufi da roƙo ba. Amma ka tashi a ƙofar masallaci ka ce kaza kaza kaza, na kwana na wuni ban ci ba, kuma alhalin ƙarya kake yi, ka cin. Kawai kaga kuɗin banza ne na mutane, kaga suna bayarwa. To shi yasa kai zuciyarka ta mutu, ba za ka je kai sana'a yadda kowa yake yi ba. Inda dai su in sun je sun sha wahala suna zuwa su baka, to kai bari ka jira su sha wahala sai ka karɓa. Kaga wannan asara ce. Baka san baya kake ba, su kuma gaba suke. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Da haka wannan zai iya yiwa. To ko ma wanne ne daga cikin biyun nan yana jawo halaka. Yanzu sau da dama mutane suna raina tambaya mara amfani ta fuskar ilimi, suke ganin kamar wannan ba za ta ja Allah ya musu azaba ba. Yau sau da dama mutane sukan raina roƙe-roƙe da suke yi a tsakaninsu mara amfani na mutuwar zuciya, su ɗauka da wannan Allah ba zai iya musu azaba ba, amma ba haka ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Ku sani yana daga cikin abin da ya jawo Allah ya halakar da wasu a gabaninku, yawan tambayoyinsu marasa amfani, ko dai tambaya ta ilimi ko tambaya ta roƙo. Ashe wannan ba ƙaramin zunubi ba ne, yana ja Allah ya halakar da mutum. Al'umma kaga ta sukurkuce ta lalace saboda ta zama ƴar maula, ƴar bara, ƴar tumasanci. Yanzu dan Allah bara ƙaramin abu ne a cikin mu? Ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne. To idan ka raina shi ka daina raina shi, yana iya jawo duk bala'in da muke ciki ɗin nan Allah ya sa mu a ciki. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce da sahabbai ku tsaya akan dutse su sauko, wannan ya ja ai ragarga da su har shi annabin a cin masa, to ka sani laifi ɗaya yana iya jawo bala'i. Laifi ɗaya na iya jawo bala'i. Da haka yana daga cikin laifuffukan mu a yau da muke aikatawa, wannan yawan barace-baracen, wannan yawan roƙe-roƙen mara amfani a junanmu. Manzo Allah ya ce yana jawo halaka, yana jawo bala'i. Kuma ko Allah bai halakar da dukan mutane ba, kai ne yin sai ya halakar da kai. Kuma ita halaka suna ta tara, kar ka ɗauka cewa sai an turo iska ta yaga ka, kar ka ɗauka sai an yi ambaliyar ruwa ka nutse, kar ka ɗauka sai an tsage ƙasa ka shiga. Wannan ba shine kaɗai halaka ba.
Wannan wani nau'i ne na halaka, amma Allah yana iya kulle maka ƙofar arziki. Wanda wannan ƙaramin musiba da take iya samun mai roƙo kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba faqr. Ba wanda zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk abin da zai samu ba zai samu wadata ba. Duk al'ummar da ta zama mabaraciya, maroƙiya, to ta ƙulla da talauci. Ko mala'ika Jibril ne shugaban ƙasar ta sai ta yi talauci, saboda gaskiyar maganar manzo Allah ba za ta saba ba. Da irin waɗannan laifuffukan fa mu talakawa muka tara, amma muka danne wani abu muke kallo kawai daban. Shi talaka laifinka ka zama mai kuɗi a wajensa, laifinka ka zama mai mulki, shi bai da laifi. Har mukan ɗauka wani lokaci talauci kawai lasisin shiga aljanna ne, shi kuma wadata kamar lasisin shiga wuta ne. Sai ka ji har talaka suna cewa ku ci a nan, mun ci a can. Wallahi za su ci a nan su je su ci a can kana bacci. Sahabban annabi da ke hankalinsu yana aiki, kwakwalwarsu a tsarkake take, suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi zai su je lahira su shiga aljanna, baka shiga ba, ka sha duka a duniya kuma a lahira ma a ƙara ma. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu sai rayuwar mu ta yi kyau. Mu yi ƙoƙari mu fi damuwa da laifuffukan kawukan mu kafin laifin wani mu, to sai mu ɗau hanyar gyara. Amma duk lokacin da laifin wani nake kallo na manta da nawa, to ban kama hanyar gyara ba. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa kasarata su'al, sannan yake wa ida'atal mali, da tozartar da dukiya. Wannan kaga shi kuma mawadata ya shafa. Abinda naira 10 za ta iya yi a ce sai an yi na 100, kaga wannan tozartar da dukiya ne. Abinda naira 1000 za ta iya yi a ce sai an yi na 100,000, kaga wannan tozartar da dukiya ne. Ai ta kashe kuɗi a wajajen alfahari a lokacin da wasu suna nan suna cikin buƙatar mafi ƙanƙantar abin da za su rayu da shi. Kaga wasu duk talaucin nan da ake yi suna ta biki, suna taka kuɗi, suna taka dala. Wani aiwa ango ko amaryar riga ta dala a zo a sa masa. Kaga wannan wulaƙantar da dukiya ne, Allah baya son wannan, haramun ne wannan. Kaga a nan an ƙwanƙwashi talaka, an ƙwanƙwashi wa mai kuɗi. Domin ka ji roƙo galibi me ke jawo shi? Talauci. In ka ji almubazzaranci kuma fa me ke jawo shi? Wadata. To shi musulunci kowa yake duka, tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Amma shi talaka kullum so yake a ce mawadaci shine mai laifi, mai mulki shine mai laifi. Tabbas mai mulki yana da laifi irin nasa, tabbas mawadaci yana da laifi irin nasa, to kuma kai ma kana da naka. In an gaya masa nasa kai ma sai ai me? Sai a gaya maka naka. Wannan shine adalci. Malaman mu sau da dama sun sha faɗa, suka ce sun gano idan kaga ana wa'azi talaka suna Allahu akbar, to ana taɓa masu kuɗi, ana taɓa masu mulki, Allahu akbar. Amma shi in ka taɓa shi ransa ɓaci yake. To kai haƙuri, haka ɗabi'ar wa'azi take, kuma haka ɗabi'ar ɗan adam take. Duk wanda aka faɗi laifinsa ba zai ji daɗi ba, amma ba an faɗa ba ne don a tozarta ka, an faɗa ne don gyara kayanka. Umar ɗan Khattab ya ce nazara Allahu ra'an ahda ilayya uyubi. Allah ya yi albarka ga mutumin da ya bani kyautar aibubbuka na, ya ce kaza da nake ba daidai ba ne, kaza da nake ba daidai ba ne, saboda in yi me? In gyara. Ibn Hazm ya ce duk mutumin da ya soke ka dole sai ka amfana da shi. In sharri yayi maka ya ɗaga darajarka, baka amfana ba? Ka amfana. Idan gaskiya ya faɗa maka to kai kuma sai ka yi ne, sai ka gyara. Ka amfana ko baka amfana ba? Ka amfana. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Da ka ba a son tozartar da dukiya, ba a son rowa, ba a son tambaya da zubar da mutunci. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Istiqradi, babu ma yunha an ida'ati al-mali. Babu na gaba, babu bayani ajril Hakim idza ijtahada fa asaba aw akhta'a. Babin da yake bayani akan ladan mai ƙoƙarin neman daidai ko neman gaskiya. In ya dace to yana da lada, in ya kuskure ma yana da lada. Saboda kullum so ake mu zama masu neman me daidai, masu neman gaskiya. To shi neman gaskiya ba a asara a cikinsa.
In ka dace da gaskiyar lada ne, in ma ka kuskure baka dace ba lada ne, sai dai ladan dacen yafi na kuskurewa. An gane ko? To amma Allah dan ya ƙarfafi gwiwar bayansa wajen su nemi daidai, su kusanci daidai, sai ya sa lada hatta ga kuskura. An gane ko? Haka idan kana neman gaskiya sai ka dace da ita, sai a baka lada biyu. In kana neman gaskiya sai baka dace ba sai ka kuskure, to sai a baka lada ɗaya. Ladan dacen kuskuren kuma an yafe maka. Kaga neman gaskiya ya zama nagge daɗi 10. Wani Allah ramma Malam Jibril, Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara masa lafiya. Yace idan ka ce nagge daɗi 10 ce, me nagge? Ba saniya ba? Nagge daɗi 10. Yace to shi kuma Qur'ani daɗi na? Kaga daɗi ba adadi. Daɗi ba adadi. Ko kuma abun da wannan yake nunawa ba dole ba ne wanda ya nemi daidai ya dace da me? Daidai. Saboda ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, yau da dama za ka yi iya ƙoƙarin ka dan ka dace da daidai, Allah kuma bai ga damar datar da kai ba. Bisa ga ka'idar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To amma dai duk da haka kai kuma kar ka ƙasa a gwiwa, kada gwiwa ka ta sare. Yau ka nemi daidai baka dace ba, gobe nemi, duk da baka dace ba kana da lada guda ɗaya. Hadisi mai lamba ta 1118, hadisi Amr ibn Asim, Amr ibn al-As, hadisin Amr dan As, Allah ya kara masa yadda. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, sayyidina Amr dan As ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idza hakama al-hakimu, idan mai hukunci zai yi hukunci, fajtahada, sai yayi ƙoƙari na ya gano daidai, thumma asaba, sannan sai ya dace da daidan, falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Anan alhakim mai hukunci ba dole sai hukunci na kotu ba, ko ma wani irin hukunci, sawa'an hukunci ne wanda ya shafe ka kai a karan kanka, a'a hukunci ne da ya shafe ka tsakaninka da wani. Kuma da aka ce hukunci a nan ba sai ana nufin kawai iya haƙƙi ba, duk wani abu da zaka aikata sunansa hukunci. Idan ka nemi daidai ka dace, kana da lada biyu, ladan nema da ladan dace. Idan ka nemi daidai sai baka dace ba, to kana da lada ɗaya. Bari in ba mu misali yadda za mu fahimta cikin sauƙi. Kai ne ka zo gari kana baƙo, baka san ina ne gabas ba, kuma a kusa da kai babu wanda zai gaya maka ina gabas take, kuma ga lokacin sallah yayi, kayi alwalarka. Yanzu kaga kai ne zaka kintata sai kai sallah. To kawai sai ka kintata, kana tsaka da sallah ko bayan ma ka idar da sallar, sai aka zo aka tadda kai akan dadduma, sai aka ga yamma kake kallo. Sai wanda ya same ka ya ce, ah wani ya na ga kana kallon yamma me kai? Sai ce ka ce sallah ne. Sai aka ce ai ba nan ce gabas ba, ai gabas din bayan ka ce. Yanzu kaga ka yi hukunci, ka dace ko ka kuskure? Ka kuskure. To wannan ƙoƙarin da kai naka gano gabas ba wai ita sallar ba, shi kansa lada za a baka, kuma sallar ka tayi ba za ka dawo ka gyara ba. Kaga ijtihadi kenan ko? Kamar kai ne aka ce ga butoci guda biyu, lallai ɗaya daga cikin butocin nan masu cike da ruwa fitsari ya shiga, amma ba a san wace ce ba. To kaga dai kai za ka yi alwala, to sai ka ɗauki buta ɗaya sai kai alwalarka. Kana gama alwala sai aka ganka aka ce me kai ai alwala? Ya ce ai butar fitsari ya shiga. To baka da laifi, alwalarka ta yi, sai dai ba za ka yi sallah da ita ba, sai kuma ka dawo ka sake wata alwalar sai ka yi sallah. Amma wannan aikin da kai ma lada ne, duk da kuskure ka kuskure. To inda kuma ka yi sallar ka idafa, sallar ka ta yi, ba za ka sake ba, alwalar ka ta yi, sallar ka ta yi. Bisa ga ka'idar rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, kuma ya ce qad fa'al. Allah kar ka kama mu in muka yi abu bisa ga mantuwa ko bisa ga kuskure. Allah ya ce na ji na yadda. Da haka manzo Allah ya ce idza ijtahada idza hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajrani. Idan kuma da a ce lokacin da ka zo ɗin nan za ka yi sallah kana bako, sai kai kintace, kuma kintacen ka sai ya dace, ka'idar da sallah sai aka zo aka ganka zaune akan dadduma, wani mai kai sallah, ina ka kalla nan, sai aka ga gabas ce, to lada biyu, ladan ƙoƙari da ladan dacewa. To haka nan waccan alwalar da kai aka ce da wada butar kai alwala sai ka nuna, sai aka ce kuma ka dace, Kaga ita ce tsarkakakkiyar. Wannan ba dabara ka bace, gaman katari ne na Allah, kuma kana da lada biyu, ladan ƙoƙarin neman daidai da dacewa da daidai. Wa idza hakama, amma idan yayi hukunci, fajtahada, bisa ga ijtihadi, thumma akhta'a, amma sai ya kuskure, falahu ajrun, to lada ɗaya za a bashi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul I'tisam, babun ajrul hakimi idza ijtahada fa asaba aw akhta'a. Babu karahati qada'il qadi wa huwa ghadban. Babun da yake bayani akan ba a so alƙali ya hukunci alhalin yana fusace. To wancan ijtihadi da muka karanta ya shiga kowane babi kamar yadda muka faɗa, sawa'an babun mu'amalat, babun ibadat, sawa'an babun al-ahkam wal aqdiya. Kaga wannan yake nuna maka dan an cewa na alƙali ne baya nuna ma'asumi ne. Alƙali yana yin hukunci kuma ya kuskure. To idan alƙali ya yi hukunci ya kuskure, ko ya gyara kayansa da kansa, ko kuma a yi ne a yi appeal, a kai wata kotun ta gaba. Shine abin da hadisin yake nunawa. Kuma duk da wannan kuskuren da alƙali ya yi, in dai ba hanci aka bashi ba, in dai ba zalunci ya yi ba, ɗan adantaka ce ta kama shi, duk da haka Allah lada zai bashi. Alƙali ya ƙwace kuɗinka ko ya ƙwace gidanka ko ya ƙwace wani abu naka ya ba wani, saboda shi a zahiri hujjojin da suka bayyana gare shi kamar gidan na wancan ne, kai ka kasa ka gamsar da shi da hujja. To duk da wannan kuskuren da ya yi, lada Allah zai bashi. Yanzu ya rage kai da kasan naka ne kuma kake ganin alƙali bai daidai ba, sai kai ne sai kai appeal. Na ba ta an gane, kai appeal, ba kai ta ƙundume ƙundumen a shari'a ba, ba ka ce za ka kashe alƙalai ba. Wannan ba musulunci ba ne ba. Wato musulunci babu abin da bai warware mana ba, sai dai kawai shiriri ta muke da hayaniya, ko ba mu sani ba ko kuma son zuciya, ko baka sani ba ko son zuciya. Ba wani abu da musulunci ya rage, babu shi. In faɗa kai da alƙali, ga yadda za a warware. In faɗa kai da gwamnan garinku, ga yadda ake warwarewa. In kai talaka ne, su shugabanni ne kuka samu saɓani, ga yadda ake warwarewa. Wa ati'u Allah wa ati'u ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Idan kuka samu saɓani da shugabanninku, Allah ya ce ku maida al'amarin zuwa ga Allah. Ba ka ce ai constitution ne ya baka dama ba. Na ga wani yaro mai hikima ya ba da amsa ta hikima. Wani ya ce ai kun ce kaza kaza, to ai constitution ne ya ba da dama. Shi yanzu a haukarsa duk abin da constitution ya ba da dama sai a yi ne, sai a yi. To ai constitution ya ce a sha giya, ko ba haka ba? In za ka sha a baka ka a hana ka, ya kamata mu ga kana ɗaga kwalba. Constitution bai hana zina ba, abin da ya ce kawai kar a tursasa wa mace, in ta yadda ka yadda shikenan, mu je zuwa mahaukaci ya kura, sai mu ga kana zina. Kaga ina hankalin musulmi yake yana faɗa irin wannan magana? Abin da musulmi ba zai iya ba, dole constitution ya ɗaure shi, ba ka da yadda ka iya, sai ka haƙura. Domin Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Yanzu musulmi a Najeriya suna da hanyar da za su iya naɗa shugaba in ba ta hanyar dimokuraɗiyya ba? Ba su da ita. Constitution ya riga ya mana ɗaurin butan malam, ba za mu iya kwancewa ba a yanzu. Gari ko duk musulmi ne in dai a Najeriya ne, to dole in dai za ku naɗa shugaba sai dai ta hanyar ne, sai dai ta hanyar dimokuraɗiyya. Constitution ya ɗaure mu tana, amma akwai inda constitution bai ɗaure mu ba. Yanzu a rabon gado constitution bai hana mu zakar misal hazin ɗinsa ya ba har yanzu. Amma a in an yi sata a yanke hannu, constitution bai bani ba har yanzu. To sai mu yi ne abin da za mu iya, wanda ba za mu iya ba Allah ya sani. Amma ba za ka ce tun da constitution ya ce ai kaza, to duk sauran ma sai mu fanɗare musu wanda za mu iya yi, wanda constitution ɗin bai hana mu ba, kuma mu ce za mu bi constitution. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Musulmi ba su da hanyar da za su iya naɗa shugaba yau a Najeriyance, dole sai sun bi hanyar mai zaɓe. Dole. Shi yasa malamai in lokacin zaɓe yayi suke zaburar da mutane akan su yi rijista, su gyara ƙuri'o'insu, ba dan wai mun yadda ba, dan dole wannaki. Dole malamai suke haska wa mutane mai ɗan gwanda-gwanda cikin 'yan siyasa, ba wai dole ya yi mana ba, dan dole wannaki.
Dan ko kai zaɓen ko kar kai zaɓen sai an ɗora. Da ko ka zaɓi gwanda-gwanda ko kar ka zaɓa, dole ne sai wani ya hau. In ranar zaɓe ta yi, ko ka fita ko kar ka fita, ranar ita ce ta zaɓe. Kuma ko ba wanda ya danna ƙuri'a a cikin ku, a garin ku, a akwatin ku, an fa yi zaɓe a ranar. To mahaukacin ina ne kai sai ka kwanta akan abin da zaka iya? Ba haka Allah subhanahu wataala yake ba. Kuma wannan ba shi yake ba da damar kuma yanzu sai ka ce to ai constitution ne kuma ya ce ayi zanga-zanga, ayi kaza, ayi kaza. Da haka yadda kuka ce mana mu yi zaɓe, kuma dole constitution ɗin nan kuma shi za mu zo mu yi zanga-zanga. Bahaushe ya ce ta yaro kyau take ba ta ƙau. Yaro kyau take ba ta ƙau. Ana gaya muku, ana gaya muku, kuna ƙi? Ana gaya muku, ana gaya muku, kuna ƙi? Wallahi ku kiyaye me zai biyo baya. Allah ya gani ban so in yi magana akan zanga-zanga ba, na fi so sai an yi ta an gama. Sai an yi ta an gama. Idan mutum yana karanta Alƙur'ani zai zama wayayye. Amma duk lokacin da kaga mutum ya zama gidaje ba gidaje kuma musulmi, to alaƙarsa ce da Ƙur'ani ta yi nisa. Ko da yana da awon malinta. Kissa uku kaɗai a Ƙur'ani ta isa ta nuna maka ka kiyaye a ce ka bari ka ƙi bari. Kissa ta farko, kissar waɗanda suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Ubangiji ya ce wa laqad alimtum allazina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Anan a dunkule ka tafi suratul A'raf, Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratul bahr idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ubangiji ya ce tambaye su game da waɗanda suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Yayin da kifi yake zuwa ran Asabar, ran Asabar sai ya ki fitowa, amma Allah ya sa musu dokar Asabar ɗin kuma kar su kama kifin. Allah ya ce haka muke jarraba su saboda fasikancin su. Sai Allah ya ce wa idh qalat ummatun minhum, ku tuna yayin da wasu daga cikin su suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Waɗannan ƴan anti wa'azi ne, ana wa'azi suka ce dan me za ku matsa wa mutane, ku bar su kabarin su daban ma naku daban mana. Masu wa'azi sai suka ce ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, mu nauyin mu muke saukewa a wajen Allah dan ya ga mun yi. Kuma tayu a cikin su a samu wanda zai bari, a cikin su akwai kila akwai wanda Allah ya nufin shari'a, shi yasa yayi amfani da mu don mu wayan masa da kai, ba dan mun fi kowa ba. Ubangiji madaukakin sarki ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka yi kunnen uwar shegu game da abin da aka gaya musu, anjayna allazina yanhauna anis su, da azabar ta zo sai muka tsame waɗanda suke hani, muka ce ku ku fita daga ciki. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, sai muka kama waɗanda aka ja musu kunne suka ƙi da mummunar azaba. Ƙissa ta biyu, ƙissar ashabul janna, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin ولا يستصنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالسريم. أقرشي سي الله يتي قال أوسطهم ألم أقل لكم ولا تصدقون. Me hankalin cikin su ya ce daman ba na gaya muku ba kuka ƙi ji. To ire-iren waɗannan kisosi a Qur'ani suna da dama, inda Allah ya turo wani mai wa'azi ya ja kunnen mutane, suka yi kunnen uwar shegu, ya tafi ya bar su, a ƙarshe azabar ta zo. Sai kuma su zo suna daman wane ya gaya mana, daman wane ya ce da mu kaza, daman an ce da mu kaza, daman an ce da mu kaza. Haka mu kiyaye abin da zai haifar mana da dana sani, mu kiyaye abin da zai haifar mana da dana sani. Kuma Allah yana nuna maka abu ne ko a Qur'ani ko a rayuwa dan ka shiga taitayinka. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Amma wani saboda tsabar rashin tunani da rashin hangen nesa da rashin tsoron Allah, Wai an buga misali da ƙasashen da suka faɗa cikin bala'i sakamakon zanga-zanga. Nan Sudan ga ta kusa take da mu. Da fa mu muke rububin zuwa Sudan dan neman ilimi, dan neman arziki. Amma yau 'yan Sudan fa sun zama 'yan gudun hijira a cikin mu fa. Me ya ja zanga-zangar biredi fa da ita aka fara? Zanga-zangar biredi. Ga Libya, wani mahaukaci sai ce wai Libyan ai yanzu nan 'yan ƙasar mu suke zuwa ma neman arziki. To ka tambayi su mutanen Libya, ya suke yanzu a Libya? Kuma ka tambayi 'yan ƙasar taku da suke zuwa Libya, ya suke yanzu a Libya? Wani sai ya ce maka to ai duk abin da za ku ce mana in an yi zanga-zanga zai faru, wanne ne bai faru ba? Daman ba kashe-kashe ba ne. To yanzu wanne ne ba a yi? An yadda kashe-kashe ne, amma a wani yanki ba duka ba. Shi ma yankin da abin yake faruwa ai Allah Allah ake su ma nasu ya dakata. Kuma saboda baka da hankali sai ka jawo shi gare ka. Yanzu kan misalin da muke faɗa kullum, irin garin Kano, duk inda ake faɗace-faɗace a arewacin Najeriya zaka samu akwai 'yan gudun hijirarsu a Kano. To yanzu idan muka fasa Kano kuma ina za a tafi? Jami'an tsaro suna gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, Kano tana iya ɗaukan kowane ɗan gudun hijira saboda albarkar kasuwanci da Allah ya mata da yawan population. Amma ranar da mutanen Kano suka fashe, babu wata jiha da za ta ɗauke su a arewacin Najeriya. Kamar kai ne kake da ɗakin da kake shiga ka fake in ruwa ya zo, in sanyi ya zo, sai ka fasa ɗakin, kuma ruwan zai zo. To in ya zo ina za ka fake? Wannan ya zama hankali? Ya zama tunani? Idan takamar ka yunwa ce ta sa za ka yi zanga-zanga, to ka sani a yaƙi in yanzu yunwa kaso ɗaya kake ji, a yaƙi yunwa sai ta ninka ta ninka. Saboda yanzu duk yunwar da ake ciki za dai a je kasuwa, duk yunwar da ake ciki za a je aiki, za a yi albashi, duk yunwar da ake ciki za a je asibiti a sha magani, ko da ba wanda ake so ba. Amma in ana yaƙi fa duk wannan labarin babu shi, babu shi. Babu zancen asibiti in ana yaƙi, babu zancen wajen aiki, ballantana kai tsammanin wai wata zai ƙare gwamnati ta turo ma albashi, babu ita. Babu zancen in ana yaƙi fa ka tafi kasuwa, babu kasuwa, babu ita. To dan Allah, ana zaman lafiya ma ka je baka samo ba, ana zaman lafiya ma albashinka bai ishe ka ba, ana zaman lafiya ma kaza, kuma sai ka tada hankali kake tsammanin zaka ji daɗi. Kuma waɗannan duk da kake ganin zaka tayar musu da hankalin, suna da gidaje a waje. Ku bari a lallaɓa su, a gaya musu Allah, masu rabon shirya su shiryu, su ɗan rago muku kuɗin su dawo muku da shi. Amma Allah kuka baza masu suka fice, iku iku za su bakku, gafiyoyin ku ma sai kun cinye ta zuwa ku da abincin ci. Ba wai zancen masara ko shin, billahi lazi gafiya ma sai ka neme ta ka rasa. Baka san in yaƙi yayi yaƙi gawa ake koma ci ba. Ku tambayi mutanen jihohin da suka ga bala'in yaƙi mana. Wata uwa a gare ni, ni escaper ne daga yaƙin Zangon Kataf ne escape, ina karatu a Zangon Kataf aka yaƙin zangon. Ɗaya daga cikin iyaye take bani labari, ta ce lokacin da aka tsare su kwana da kwanaki ba ci ba sha, ta ce da aka sake su wallahi ko da kashin yarta take ɗiban ruwa tana sha ba ta sani ba. Kaga wannan mafi ƙarancin abu kenan, mafi ƙarancin abu. Ku tambayi mutanen Burundi da Rwanda, Uganda kenan, ƙabilar Burundi da ƙabilar Kigali da ƙabilar Nigeria, Hutu da Tutsi, Hutu da Tutsi. Ku tambaye su ku ji labari. Wato mutanen abin nan Burundi, Hutu da Tutsi da suka yi yaƙi, suka yi yaƙi, ita ƙabilar da ta samu dama take kashe ‘yar uwarta, suka kashe, suka kashe, suka yi ta zubawa a ruwa, suka yi ta zubawa a ruwa. Da Allah ya tashi kama su, sai Allah ya ɗauke ruwan sama, sai ruwan sama ya ƙi sauka. Suka shiga fari na bala'i. Ruwan gawawwaki, ruɓaɓɓun gawawwakin da suka jefa a ruwa sai suka koma ruwan suke sha. Sai zama mutuwar da suke yi ta fi mutuwar da harsashi ya yi musu. Saboda sun koma suna shan guba da kansu, kuma wallahi ba su isa su sha ba, sai sun sha. Wannan bala'i muke kirawa kanmu da bakinmu.
Idan jarumi ne kai, ka kai manzo Allah sallallahu alaihi? Babu abin da annabi bai gaya mana ba na zalunci shugabanni da zai faru. Annabi ya ce innakum satalqawna ba'di athara, za ku game da azzaluman shugabanni, yan handama da babakere, wanda za ka ga wani abin suna yi kamar babu hankali a cikinsa. Mutum ya ɗebi kuɗi ya sa a gidan masai, mutum ya ɗebi kuɗi ya kai daji ya haƙa rami ya binne, mutum ya ɗebi kuɗi ya yi kaza. Manzo Allah ya ce duk za ku ga wannan da abubuwan da ba kwa so, ba ku da yadda ku iya. Sahabbai sai suka ce ya ma'aikin Allah, me zani ala nuna bisuhum bi sayf, mu ɗau takobi mu fito na fito da su? Sai annabi ce a'a a'a, addu lahum alladhi lahum was'alu Allah alladhi lakum. Ku ba su haƙƙin su na ku yi musu addu'a ta shari'a. Abin da suka yi wanda ba kwa so ku kyamace shi a zuciya, masu iya gaya musu da baki su gaya musu, amma kar ku ɗauki takobi. Ku bari har Allah Maɗaukakin sarki ya kwata muku. Wani sai ya ce maka ai zanga-zanga daban, sannan kuma kuruji daban, tawaye daban. To ai daga zanga-zanga ake koma ne tawaye. Duk ƙasar da ta fara ta yi tawaye daga zanga-zanga ta fara. Daga ɗaukar kwali ake farawa, sai a fara jifa da dutse, sai a fara kunna wuta. In jami'an tsaro sun zo tun suna fesa tiyagas, tun suna fesa ruwan zafi, in abin ya gagara sai su fara harbi da harsashin roba, in abin ya gagara sai su sa na ƙarfe. Tun suna harbi a gudu za a zo ana kici-kici da su ana kwata, to shikenan al'amari ya ƙare. Abin da binciken masana ya nuna ta fuskar tsaro a wannan ƙasa, adadin bindiga AK-47 da take Arewa maso gabashin Najeriya a hannun mutane individual ta fi 100,000. Bindiga AK-47 wacce take hannun individual sama da mutum 100,000 ko sama da adadi 100,000, wanda bincike ya nuna yawancin duk abin da ke faruwa a dajijjikan nan namu na harbe-harbe da sauransu, makamin da ke hannunsu bai kai abin da yake hannun mutane a arewa maso gabas ba. Masana tsaro suke ba mu labari akan wannan. To kaga abin nufi kiris ake jira. Kai ne kake kiranta da suna zanga-zangar lumana, wani shi baka san me ke cikin zuciyarsa ba, da kare da doki da komai. Kuma yanzu wanda yake cewa zanga-zangar lumana, wai sitirinin zaka yi wa mutane ka caji aljihunan suka ga da me suka fito? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al-aduwi was'alullaha al-afiya. Kuma wa ma 'ala rasuli illa al-balagh. Naga Malam Aminu Daura hadda Allah ya isa. Wannan daidai ne, saboda cutarwar da ake wa malamai ta kai inda ta kai. Mutane suna faɗar abu da tsakaninsu da Allah da kyakkyawan niyya don yi maka gata, amma kana bin su da zagi da sharri da to su dai malamai iya abin da suke iyawa kenan, kuma sun yi sun gama. Sun yi sun yi ne sun gama. Ba wani malami da yake da kotu ko yake da 'yan sanda ko zai je iya kama maka gwamnan ka ko ya kama maka shugaban ƙasa. Ba malamin da yake da ikon wannan. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Abinda suke iyawa shine su isar da sako. Inna ma alayka al-balag lasta alaihim bimusaitir wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Haka Allah ya gani mun isar, amma fa ba wanda za mu ce kai fita zanga zanga in ya ga dama ya fita, ko ba haka ba? Ba wanda za mu ce kar ya fita in ya ga dama ya fita. Abinda za mu ce wa hukuma na farko, masu mulki ku ji tsoron Allah, ku yi duk abin da kuke iya ku sassauta wa talakawa. Allah zai tambaye ku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Ku kuma talakawa ku guji tayar da fitina, domin in kuka tayar da fitina to ga mari ne ga tsinka jaka, za ku sha yunwa ne kuma wani abu zai biyo baya. Idan kun fita kuka yi abin da bai dace ba, ba yadda za a yi 'yan sanda su zura muku ido, ba yadda za a yi sojoji su zura muku ido, Ba yadda za a yi dukkanin wasu jami'an tsaro masu tabbatar da tsaro gwargwadon iko, su ma wakilai ne a nan Allah ya wakilta su, su zura muku ido. To kada wani abu ya faru ku zo kuna cewa malamai su ce kaza, wallahi ba za su ce ba, illa iyaka su ce muku daman mun gaya muku, alam aqul lakum laula tusabbihun, daman ba mu gaya muku ba. Haka malamai sun sauke nauyin da yake kansu. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya.
Eh.
Shugabannin mu Allah ka shirye su, Allah ka dawo da su cikin hayyacinsu, Allah ka cire musu zalamar san abin duniya na kata'i da ke zukatansu, Allah ka yayyafa wa zukatansu ruwa na imani na sanyi da tausayi da jin ƙai.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka ba mu lafiya kuma ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Duk abin da zai zame mana sharri da fitina da bala'i Allah ka kiya mana. Allah ka kame hannun dukkanin wani azzalimi daga cutar da mu, ko na sama ko na tsakiya ko na ƙasa.
Ba da lada.
Da haka dai alƙali ba a so ya hukunci yana fusace. Wannan hadisi shi za mu karanta sai mu tsaya kai. Hadisi mai lamba ta 1119, hadisu Abi Bakara annahu kataba ila ibnihi. Hadisin Abu Bakar tas-Saqafi ya rubuta wa ɗansa, Allah ya ƙara masa yadda. Wa kana bi Sajistan, lokacin ɗan yana Sajistan. Sajistan tana daga cikin garuruwan da ba na Larabawa ba, kuma tana ɓangaren Karman. Za ku ji sau da dama cikin malaman musulunci ana cewa wane wane alkarmani ko alkirmani. Kuma tana ɓangaren ƙasar Indiya ne. To ya rubuta masa wasiƙa lokacin shi ɗan nasa alƙali ne ko gwamna ne, sai ce bi Allah taqdiya baina ithnaini wa anta ghadabanu, ina gaya ma kada ka kuskura kai hukunci tsakanin mutum biyu in ka fusata. Da haka sawa'an uba ne zai yi wa ‘ya'yansa ladabi, to ya bari sai zuciyarsa ta huce. Miji ne zai ɗau mataki akan matarsa, ya bari sai zuciyarsa ta huce. An gane ko? Ballantana uwa uba alƙali a kotu, kada ka yi aiki da fushi. Ballantana gwamna a jiha, kada ka yi aiki da fushi. Ballantana shugaban ƙasa, kada ka yi aiki da fushi. Haka nan 'yan majalisa, duk lokacin da kake cikin fushi to kar ka yi hukunci, ka tsaya. A tashi daga zaman majalisar idan aka ga shugaban majalisa ya fusata. A tashi daga zaman kotu da zarar alƙali ya fusata, domin wani zai kawo ƙara a wajen tattaunawa da shi zai fusata alƙali. To da zarar alƙali ya fahimci ya fusata, to a tashi daga zaman kotu. Wannan shine. Malamai suka ce kuma kamar yadda fushi yake, to haka sauran abubuwan da suke canja ɗabi'ar ɗan adam suke, kamar yunwa. In kana jin yunwa, shi ma nan ba a so ka yi hukunci. Domin bature yake a hungry man is an angry person. Duk mutumin da yake cikin fushi, yake jin yunwa, to a fusace yake, zuciyarsa a nan take. Haka in kana jin yunwa kar ka yi hukunci. To haka nan jin bacci, idan bacci ya matse ka, ka kamu da shi, to ba a so ka yi hukunci. Ka je ka kwanta ka huta, ka dawo hayyacinka, sai ka zo ka yi hukunci. To haka nan idan ka matsu da ba haya, kana jin fitsari ko kana jin ba haya, nan ma kar ka yi hukunci. Domin duk mutumin da ya matsu to baya cikin natsuwarsa, baya cikin hayyacinsa. Duk abin da zai yi daga baya in ya dawo natsuwarsa zai iya ganin yayi kuskure. An gane ko? Haka nan ko da da abokinka ne kuna hira sai ya fusata ka, to in so samu ne tashi ka bar wajen hira dan ka je ka huce ka natsu. Shi yasa yana daga cikin ladubba idan mutum yana cikin fushi kuma yana gaban wanda ya fusata shi, to ya bar wajen. Domin da ka ci gaba da zama a wajen, to shedan zai fara biyo ka yana baka wasu umarni. In akwai wani itace a kusa da kai sai ce sunkuci itacen can. Da farko ba zai ce ka buga masa ba, ca zai nuna shi da shi. Tun ka fara nuna shi zai ce to dan zungure shi. Da ya ga ka zungure shi, shi kuma sai ya zuga shi ya ce kai kuma ture shi. To da ya ji turi sai ya ce kai kuma kwaɗa mar. Shi kenan sai kai kai baro. Sai ya ga ka kwantar da shi ka sheme shi sai ya kama gabansa. To sai ka dawo hayyacinka, sai kuma ka rinka mamakin yanzu ni ne na buga masa wannan itacen? Yanzu a satin nan ba kun ga wata mata ba, mijinta kawai marinta ya ta ɗauka ta soka mai, ita kanta ta dawo tana mamaki, ita ta wannan, kuma ita ta dawo tana tashin sa tana baban wani kar ka mutu kar ka mutu, ita fa ta soka mai wuka. To abin tambaya, kar ya mutu kika soka masa wuka? Ta soka masa ne ba tana cikin hayyacinta ba. Shedan ne matakin farko ya fusata ta, sannan kuma ya sa ta ta ɗauko wukar ta yi.
Shi yasa annabi ya ga wani mutum suna cacan baki da ɗan uwansa, ransa ya ɓaci, ya ƙure malejin fushi, idansa ya yi jajir, jijiyoyin wuyansa duk sun kunnu, sun murtuke. Sai annabi ya ce na san kalmar da ya faɗe ta yana faɗa yanzu zai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai aka ce wace kalma ce? Ya ce a'udhu billahi. Haka in ka fusata kana cewa a'udhu billahi zaka ga jikinka yayi sanyi, kayi ƙasa. To amma da yawan lokaci shedan ba zai barka ka tuna a'udhu ba ma balle ka faɗe ta. Saboda da shi mutumin da yake cikin fushi to rabin mahaukaci ne. Saboda da ka fusata to rabin hankalinka tafiya yake. Sai ka dawo kamar mahaukaci, zaka iya yin komai na mahaukaci, in ya so daga baya sai ka gane kayi kuskure. Shi yasa Bahaushe ya ce in rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Fa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Abu Bakar ya ce domin na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini wa huwa ghadban. Kada mai hukunci ya hukunci tsakanin mutum biyu alhalin yana cikin fushi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babun hal yaqdi al-hakim ko hal yaqdi al-hakim aw yufti wa huwa ghadban. Shin mai hukunci zai yi hukunci ko mai fatawa zai ba da fatawa alhalin yana fusace? Amsa shine a abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.